Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta, kashi na 12. Umma Furera ko daga dukan alamu ta shiga sarƙaƙiya, ta buɗe baki tana duban Bakura da Malam. Can ta tambaya ta ce, "Malam, wace Sajida kuke magana?" Malam ya tsuke fuska ya ce, "Sajida nawa ce da mu? Kina ganin Sama'ila zai iya da Sajida ko Abdulmajid? Wannan sunansa Bakura, shine wanda ya kai mu Abuja muka yi masa aikin addu'a. Ya yadda ya amince zai auri Sajida saboda ya taya mu kula da tarbiyyarta." Kafin Malam ya rufe baki, Umma Furera ta rushe da kukan daɗi, gami da janyo albarka iri-iri ga Bakura. Bakura ya fice da sauri ba tare da ya ce komai ba. Malam na biye da shi har bakin motarsa, suka yi sallama, Bakura ya ja motar ya tafi. Malam ya dawo gida suka ci gaba tattaunawa da Umma Furera game da wannan farin ciki da ya same su. Malam da matarsa suka shiga ɗakin Sajida, har yanzu ta ki ɗago kanta, balle ta dubi masu shigowa. Malam ya tsuguna ya kwance sarƙar da ya mata da baibayi, ya ce da matarsa, "To ki mata bayani." Ya fice ya basa a ɗakin, kasancewar magariba ta karatu. Umma Furera ta matsa kusa da Sajida ta zauna gami da rungumo ta jikinta. Ta ɗago kanta tana mai murmushi ta ce da Sajida, "Albishirinki, aure ke da Sama'ila babu." Wannan kalamai suka sa Sajida ta tattara hankalinta ga baki ɗaya ga sauraron mahaifiyarta. A wani ɓangare na zuciyarta kuwa, wani haske ne gami da farin ciki suka rafto mata. Umma Furera ta ci gaba da cewa, "Bakon da ya shigo ɗazu ya ce shi zai tsaya miki mu bashi wuƙa da nama." Sajida ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta, ta zaburo ta rungume mahaifiyarta cikin farin ciki take faɗin, "Mutumin ya roƙi baba ya bannin aure Abdulmajid ne?" Umma Furera ta yi dum, can ta ce, "Ina wani sabon aminin babanki wanda kwanaki ya kai babanku da Abashi almajiri Abuja? Mai arzikin nan da yake da kamfanoni? To shine ya shigo har cikin ɗakin ki. Shine ya ce da malam ya kwance miki sarƙan nan, ya ce bai kamata a ɗaure ki ba. Kuma na lura malam na ɗaukar shawararsa, duk da yaro ne ba sa'an malam ba ne, ga kuɗi ga kyau, ga nutsuwa, mai ilimi ɗan boko." Sajida ta ajiye zuciya ta gyara zama ta ce, "To Umma, me ya ce? Ya ba wa baba shawarar ya ƙyale nin aure Abdulmajid ne?" Umma Furera ta ce, "Sajida, ki nutsu, kisa Abdulmajid ba son ki yake yi ba, ba kuma auren ki zai yi ba. Amma wannan babban mutum ne, ya san darajar ki." Sajida ta tsuke fuska ta ce, "Ban fahimce ki ba, kamar yaya?" Umma Furera ta yi murmushi, ta shafa gefen fuskar Sajida da bayan hannunta ta ce, "Shi ya fi cancanta ya aure ki." Sajida ta zabura ta miƙe, kai ka ce cinnaka ne galla mata cizo ko kunama dan firgiji. Ta daki wani tebur da take ajiye kayan kwalliyar ta, kayan kwalliyar duk suka watse. Hawaye mara kakkauta ya fara shatatowa daga idanuwanta ta ce, "Wallahi ba zan aure shi ba, ko shi wane ne. Haka ba zan aure Sama'ila ba, ko da kuwa za a kashe ni a gidan nan. Har a je a kira wani ban sani ba, ban taba gani ba, a ce in aura saboda an tsane ni." Umma Furera ta ce, "Za ki gan shi zai zo, daga kin gan shi za ki so shi, har ya fi Abdulmajid kyan gani." Wohoho, kamar Umma Furera ta zuba Sajida wuta, haka ta ji wani zazzafan bakin ciki. Ta kufula ta fice daga cikin ɗakin ta fito tsakar gida tana huci. Ji take kamar ta haɗi zuciya ta mutu kar ta kai gobe. A ɓangaren Bakura kuwa, yana isa gida tsaye a masallacin ƙofar gidansa, ya sallar magariba da isha. Ya ɗago hannu sama yana ta addu'a akan Ubangiji ya masa jagora, ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi akan al'amarin. Da ya isa cikin gida, sai ya iske iyalansa kakaf a falo. Bayan ya rungume kowannensu, an yi sannu da zuwa, sai suka wuce kai tsaye kan dining table, inda Samira da masu dafa musu abinci suka sarrafa kala-kalan abinciccika, suka ci suka sha, kowa ya ƙoshi, sannan suka raba dare suna hira. Har wajen 12 na dare, Bakura ya ce yara duk su je su kwanta. "Good night, mama. Good night, my lovely daddy. Good night, mom." Sautin da yake ta fitowa daga bakin Zara da ƙannanta kenan. "Good night, my babies." Amsar da Bakura da matarsa suka ba su kenan, sannan suka ɗunguma suka wuce ɗakunansu. Samira ta matso kusa da mai gidanta. Ta dube shi cikin fara'a da murmushi, ta karya murya ta ce, "My dear, ka dawo lafiya?" Shi ma ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Lafiya lau, my love." Ta sake nanike masa ta riƙe yatsun hannunsa ta ce, "Alƙawari kaya ne, ina alƙawari na?" Bakura ya ji gabansa ya yi ras, gabansa ya yanke ya faɗi. Babu yadda zai iya gocewa magana a matsayinsa na babba, mai halin dattako. Amma duk da haka ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya furta wata kalma. Can ya rufe ido, dan abin ya fi ƙarfin faɗa ido buɗe, ya ce da ita, "Samira, za mu shiga wata sabuwar rayuwa, wacce ta sha bamban da irin wacce muke ciki a yanzu. Kin yi min biyayya iya biyayya a zamanmu, kin nuna min ƙauna iyakar ƙauna. Amma yanzu da za mu shiga sabuwar rayuwar nan, zan tabbatar da biyayya da ƙaunar da kike min ta gaskiya ce." "Sabuwar rayuwa?" Samira ta tambaya cike da mamaki. Bakura ya buɗe ido ya dube ta, ya yi murmushi ya gyara zama ya ce, "Sajida yarinya ce da take neman taimako, wacce rayuwarta take gab da rugurgujewa, don ta rasa karatunta na boko da na Islamiyya, a sanadiyar wani mayaudarin yaro da yake kaɗe mata hankali.
Da haka take buƙatar a taimaka mata. Samira ta sake jin wani mamaki mai kama da mafarki ya ɗaure mata kai. Ta ce da shi, "Ban fahimce ka ba. Sajida da ta fasa wa ‘'yata kai, kake so ka ɗauko min ka riƙe a cikin gidan nan ta ci gaba da karatu har mu aurar da ita? Ko kuwa ya kake nufi a yi?" Abban ya gana, ka kula da irin mutanen da zaka jajibo mana. Duniya a yanzu ba gaskiya. Ka daina la'akari da yadda kake, rayuwa ta canza. Ka yi wa mutum rana shi kuma ya yi maka dare. Daga haɗuwa da baban yarinya yana koya maka karatu, shi kenan. Kun zama ‘yan uwa har zaka jajibo mana ‘yarsa fitsararriya, ta zo ta ɓata wa ‘ya'yana tarbiyya? Bakura ya dakatar da ita ya ce, "Ba haka ba ne, mahaifinta baya so ta ci gaba da karatu, aure yake so ya yi mata." Samira ta ajiye zuciyar jin daɗi ta ce, "Oho, kayan ɗaki yake so ka taimaka masa da shi. Ai ba komai ba ne, zan ɗauki nauyin kayan kicin, ai sadaka ce." Bakura ya yi shiru kansa a ƙasa. Can ya ɗago ya dubi Samira ya ce, "My wife, kin fi kowa sanin yadda Zuriya take a wajena ko?" Samira ta gyaɗa kai ta ce, "Na sani." Ya sake cewa, "Kin fi kowa sanin irin tsananin kuncin da nake ciki tun daga ranar da Zuriya ta tafi ta bar ni har zuwa yanzu ko? Kin fi kowa sanin yadda zan iya salwantar da rayuwata a wajen nemo inda Zuhuriya take. Da a ce zan iya nemo ta ɗin don kawai in sake ganin ta. Samira, na san irin halaccin da kika yi min a rayuwata, wanda ba dan na haɗu da so da ƙaunar ki ba, da ban kawo wannan matsayin ba. Ba ni da wacce tafi ki, dan duk inda aka ɓata min rai Allah Allah nake na dawo wajen ki. Ke ce mai kwantar min da hankali. Samira, ina so ki taimaki rayuwar Sajida, saboda abu biyu." Samira ta yi murmushin jin daɗi, zuciyarta cike da annuri da jin rabin ranta abin ƙaunarta yana yabanta. Ta gyara zama tana mai muradin jin abin da zai zayyano mata. Bakura ya lumshe ido gami da ƙanƙame yatsun hannunta ya ce, "Abu na farko da yasa nake jin ba zan iya barin rayuwar Sajida ta wulaƙanta ba, shine ina da 'ya'ya, akwai mutuwa, akwai lalura. Bana fatan a ce yau babu ni 'yata ya gana ko ƙannanta suna cikin rayuwar da Sajida take shirin faɗawa. Ni musulmi ne, Sajida musulma ce, ya cancanci in taimaka mata." Samira ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne my dear. Allah zai taimaki duk wani mai taimakon jama'a. Bayan ka zai yi kyau da izinin Ubangiji." Bakura ya ci gaba da cewa, "Sai abu na biyu, kamar yadda na faɗa miki a baya, Sajida ta yi kama da Zuhuriya, kamar kafar hagu da dama. Tamkar an ɓasgara gora gida biyu. Tunda nake ganin tagwayen da ake haifa tare suna kama, ban taɓa ganin irin wannan kamar ta Sajida da Zuhuriya ba. Na rasa Zuhuriya, na haɗu da Sajida. Bana jin zuciyata za ta iya barin Sajida ta ƙaurace wa idanuwana, ma'ana in daina ganin ta a doron ƙasa. Bana son ta yi nesa da ni." Wannan karan Samira ta ji ƙirjinta ya buga dam, kamar an buga ganga, ta zare ido ta ce, "Kamar yaya? Ban gane ba." Bakura sun kuyar da kai ƙasa ya ce, "Ni ne kaɗai na cancancin auri Sajida har na amsa wa mahaifinta." Kamar wani garwashin wuta, haka Samira ta warbar da hannun Bakura daga hannunta, ta zabura ta miƙe tsaye, yayin da gaba ɗaya gidan ya fara jujjuya mata. Ji take kamar kanta ya koma ƙasa, ƙafafuwanta ne a sama. Ta rasa gabas ta rasa kudu, ta ji ƙwaƙwalwarta ta ruɗe. Ta kasa tuno duk wani abu da ya taɓa faruwa da rayuwarta, wato ta yi losing memory. Bakura ya taso yana ƙoƙarin ya riƙe ta, sai ta daka tsalle gefe tana ja da baya, faɗi take, "Kar ka taɓa ni, kar ka ƙaraso inda nake, ba na son ganin ka." Bakura cike da mamaki ya ce, "Samira, ni ne fa, ni kike cewa ba kya son gani na?" Daga yadda ya ga idanuwanta na wuwurgawa, ya tabbatar ba ta cikin hayyacinta. Binta yake yana lallashi, ita kuwa sai ja da baya take yi. Daga ƙarshe ma ta buɗe ƙofa ta fice da gudu. Bakura ya bi ta a guje suka dinga tsere a farfajiyar gidan, ba tare da masu gadi sun san abin da yake faruwa ba. Bakura ya ta maza ya damƙo ta tana fusgewa, tana faɗin, ita ya bata ta fice ta tafi ko ina ne ma, a rasa ta ta ci gaba da zama da shi. Ya kankame ta tsam a ƙirjinsa, babu kalmar da take fitowa daga bakinsa sai, "I'm really sorry my dear, I love you my love." Kalaman mai gidanta suka zame mata tamkar zuma a zuciyarta, sun zame mata kamar ana hura mata sarewa a kunnuwanta. Da haka ta ce ta kasa fusgewa daga jikinsa, sai ta fashe da kuka mai tafa da hawayen ƙunar zuci. Hankalin Bakura ya tashi matuƙa. Idan ya dubi hawayen Samira sai ya tuno hawayen Sajida, sai ya tuno hawayen Zuhuriya, sai ya ji zuciyarsa kamar an ɗiga dalmar wuta, ma'ana hawayen su dafi ne a ransa. A bayyane ya ce, "Hawayenku kamar dafi ne a zuciyata. Ku yi haƙuri, zan mayar da kukanku dariya in Allah ya yarda." Da ƙyar da siɗin goshi Bakura ya lallashi Samira, da yadda suka shiga ɗakinsa suka kwanta. Yadda ta kwana bata rintsa ba, haka ya kwana shi ma bai rintsa ba. Kuka take yi, shi kuwa haƙuri yake bayarwa baya gajiyawa. Kwanakin Bakura 3 a cikin gida baya fita ko ƙofar gida, yana nan yana gadin Samira. Ta tubure ita sai ta fita an neme ta an rasa. Bakura ya damu, ya rasa yadda zai iya shawo kan wannan matsalar. Daga ƙarshe ya buga waya ya sanarwa da babbar yayar Samira, mai suna Hajja Farida, wacce take zaune da mai gidanta a unguwar Jambulo. Ko awa ɗaya ba a yi ba sai ga ta jiro cikin gidan su Bakura. Aka zauna ga Samira ga Bakura, ga Hajja Farida aka mayar da magana.
A tunanin Samira yayata ta zo ta bi bayanta ne, sai ta ji yayata ta bi bayan Bakura. Har take mata faɗan cewa shashanci ne wannan. Ta tuna mata ƙara aure ga namiji ba wani abu ba ne, don ita ma kishiyoyinta biyu, ita ce ta uku, kuma ita ce uwar gida. Da yake 'yar kasuwa ce, ƙasashe take zuwa tana kawo kaya, sai ta ce da Bakura ya bata kwangila ta haɗo masa lefen uwar gida da amarya. Cikin farin ciki Bakura ya amsa mata cewa, ki min lissafin duk abin da ya kamata a siya musu, zan zo har gida mu zauna. Wani kullallen bakin ciki ne kakare a wuyan Samira, a halin yanzu da ta jin haushin yaya ta Hajiya Farida fiye da yadda take jin na Bakura. Bakura yawa Farida sallama, ya ɗauki makullin motarsa ya fice don ya ba su waje. Ya san Farida za ta taimaka masa wajen bawa matarsa shawara mai kyau. Daɗin daɗawa kuma Samira na matuƙar jin tsoron Hajja Farida, kasancewa ita ce babba a ɗakin su. Ga ta mafaɗaciya ce kuma mai kuɗi ce. Bakura ya buɗe mota ya shiga ya zauna kenan, kafin ya jawo ƙofa ya rufe, sai ya ji muryar Zara. Ya yi sauri ya waiga, sai ya ga Zara a durƙushe jikinta a sanyaye kamar mara lafiya. Cikin harshen Turanci take magana tana tambaye shi ta ce, "Abba, me yake faruwa ne tsakaninka da mamanmu? Kwana 2 take ta kuka." Bakura ya rasa amsar da zai bata. Kafin ya gama kama kamansa, Zara ta ƙara da cewa, "Yanzu kuma da Hajja Farida ta zo, Abubakar ya ce min ya ji tana cewa za ka ƙara aure. Haka ne?" Bakura ya yaɗa kai, cikin sanyin jiki ya ce, "Haka ne mamana." Hawaye ya ciko mata ido, sai ta yunƙura ta miƙe ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Bakura ya ce da ita, "Zo nan, ki san wacce zan aura ne?" Zara ta girgiza kai alamar a'a, ya ce da ita, "Ya gana, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki, na san ba zai yi miki daɗi ba. Kada ki girgiza, kada ki ga laifina, ina da dalilin yin haka, wanda ba za ki iya ganewa ba sai nan gaba." Zara ta share hawayenta ta girgiza masa kai ta ce, "Ba zan damu ba Abba, ko wace ce." Ya yi huci wanda ya fitar da iska mai zafi ya ce, "Sajida zan aura." Zara da ke durƙushe sai da ta faɗi zaune da bus, can ta fara jan jiki kamar yaron da yake koyar rarrafe. Kafin mahaifinta ya ce wani abu, Zara ta fashe da kuka. Ta miƙe ta rintuma da gudu ta cikin gida. Bata tsaya a ko'ina ba sai a cikin ɗakinta. Ta rufe kanta don takaici. Fiye da mintuna 30 Bakura na zaune a cikin mota, ya kasa kunna motar ya tafi saboda damuwa. Ya rasa madafa, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Hakika Bakura ya shiga tsaka mai wuya. Namijin duniya da ya fita daga gidansa gidansa Sajida ya nufa, ita kuma ya je ya ga wani gumurzun za a yi. Faduwar gaba asarar namiji, amma ya san za a yi gagarumar rigima da fitsararriyar yarinyar nan, musamman idan suka haɗu ta gan shi, mutumin da ya raba ta da rabin ranta Abdulmajid, kuma yanzu ya zo ya ce zai aure ta. A ƙofar gida ya iske malam, bayan sun gaisa sun taɓa ya hira, malam ya dubi Bakura ya murmushi ya ce, "Ka bar mu da rigima, Sajida tana da taurin kai, har yau bata haƙura da yaron nan ba. Inda muka samu sauƙin abin muka ce mata kai ɗan sanda ne. Tuni ka sa an kama Abdulmajid an ɗaure shi, har sai ta daina tunanin guduwa wajen sa sannan zaka sako shi. Ka san yaran yanzu marasa kunya. Kullum roƙo uwa take wai a baka haƙuri ka sake shi ba za ta gudu ba." Bakura ya dariya ya ce, "Allah ya kyauta. Ai mata ƙwaƙwalwarsu ƙarama ce, tunaninsu gajere ne. Ni ma kwanaki 3 nan ina gida muna gumurzu da uwar gidana, na sanar mata zan yi aure. Amma yanzu alhamdulillah rigimar ta lafa, shi yasa ma na samu na fito. Ai mata ba sa son kishiya." Daɗi ya rufe malam ya ce, "Ikon Allah, har ka sanar wa uwar gida? Amma wannan abu ya min daɗi. Ni ma a nan ni da almajirai na kullum sai mun yi sauka Alƙur'ani, an yi sadaka akan Allah ya tabbatar da wannan abu, ya kawar da duk wasu fitintunu." Bakura ya ce, "Amin malam. Ai kamata ya a dinga sauka Alƙur'ani nan su uku a rana. Zan dinga biyan masu karatun a ƙaro malamai dan abubuwan da yawa. Kaga har yanzu Sajida bata san ko ni wane ne ba, dan bata ɗago ido ta ganni ba." Malam ya ce, "Kar ka damu, ta fara laushi ai. Jikinta yayi sanyi kamar ta saduda, saboda Furera tana bata baki kullum ba dare ba rana. Sama'ila ma na kira shi na bashi haƙuri. Na nuna masa illar da na hango masa idan aka yi wa Sajida tilasta aure shi. Yaron mai hankali ne, bai damu ba kuma ya fahimce ni. Mu shiga ciki ku gaisa da Sajidar mana." Bakura ya zabura ya ce, "A haba, ai ba komai, ba sai mun gaisa ba. Idan aka yi auren ta ganni." Malai dariya ya ce, "Haba haba, kamar mutanen da, ai gara ku dinga gaisawa, ku san juna kafin lokacin. Bari in turo ta ko a zaure ne ku tsaya ku gaisa." Mala ya shiga cikin gida da sauri yayin da Bakura ya je zaure ya tsaya. Sai kai kawo yake daga wannan bango zuwa wancan, zuciyarsa cike da zulumi da fargaba abin da zai je ya zo. Kamar an wurgo ta haka ya ganta duk a gabansa, sanye da wani zumbulelen hijabi ruwan toka. Ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Dan ganinta yana sake tuno masa da zafin rabuwa da mai kama da ita, wato zuhuriyarsa. Kallon kallo ake tsakanin Bakura da Sajida, kallo irin na keke da keke, ido cikin ido, ba tare da ya rasa na idonsa ba. Kowannensu yana nasa tunanin a ransa. Shi al'ajabi yake yadda kamannin Sajida da Zuhuriya suka zo ɗaya. Ita kuma kallo ɗaya ta masa ta tuno inda ta taɓa ganin fuskarsa. Tabbas wannan shine mutumin nan da ya taɓa musguna wa rayuwarta. Wannan shine mutumin nan da ta ji ta tsana a cikin ƙanƙanin lokaci, a ranar da ta fara ganin sa a rayuwarta.
Nan da na kwakwalwarta ta tuno mata kamannin Zara, ta haɗa fuskokinsu ta tabbatar kamanninsu ɗaya. Ta sake tuno kalmar da ya faɗa mata, cewa yana da ‘ya sa'a ta Zahara, wacce yake kwatanta ta da ita cewar ita ce ƙwaryarsa ta gado da ya sakale ta a ragaya. Tabbas akwai wani tugu da mutumin nan ya haɗo mata, don ya raba ta da abin ƙaunarta don shi ya aure ta. Sajida ta faɗa a ranta, sai dai a kai gawata ta zauna da wannan ba dai ni ba. Bakura ne ya katse tunanin ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sajida, mun haɗu a kashi na biyu. Sai dai wannan haɗuwar tamu ta sha bamban da ta farko. Sajida, da kin san girma da daraja wacce kike yi min kama da ita, da baki shiga damuwa ba. Ba zan iya wulaƙanta ki ba, ba zan iya cutar da ke ba. Bai rufe bakinsa ba ta daka masa wata tsawa mai tsoratarwa ta ce, Dakata malam, rufe min baki, yi min shiru. Dariya ce ta tsubuce masa, don ta tuno masa wasansu da Zuhuriya. Tabbas muryarsa da yanayin maganar Sajida da Zuhuriya iri ɗaya ce. Haka ma sak wannan kalmar Zuhuriya take furtawa. Dariyarsa ta sake hargitsa Sajida, fushinta ya ƙaru, cikin ɓacin rai ta ce, Ka yi dariya mana, tunda ka haɗa min tuggu. Zahra ‘yarka ce ashe ka kawo ta ta shigo gidanmu, don ta ga abin da nake yi. Saboda kuna so ku raba ni da Abdul ɗina, kai ka aure ni. To bari ka ji in faɗa maka. Dan aure ka gara in halaka kaina. Kamar yadda Abdulmajid ya rasa ni, kai ma ba za ka same ni ba. Kada ka manta tun ranar da na fara haɗuwa da kai na ji na tsane ka. Yanzu na ƙara tsanarka, kuma na tsani ‘yarka Zara. Kallanta kawai yake yi yadda take tsiwa tana ta murguɗa baki. Ta gama cashe masa ta juya ta shige cikin gida. Ya bi ta da kallo har da leƙe. Ya fito ya shiga cikin motarsa ya tsaya ya shiru kamar gunki. Ba baƙaƙen maganganun da ta faɗa masa ba ne suke masa reto a zuciya. A'a, tsatsa mata da zuriyarsa ce ke sake bashi mamaki. Sajida na shiga tsakar gidansa ta yaye hijabi ta zama yan bori da bas. Ta rafka wani uban ihu kamar wacce ake cirewa rai ta ce, Wallahi ba zan auri wannan mutumin ba. Garan auri kuturu ko makaho da yake bara a titi. Malam ya fito daga ban ɗaki ya dire buta da sauri, yayin da matarsa ta fito daga ɗaki a guje. Suka runtumo wajen Sajida suna tambayar ta lafiya? Me ya miki mutumin? Dama kin san shi ne? Cikin kuka ta ce, Shi ne baban Zahra nan da take haɗa min gulma. Ashe shi ne ya aiko ta don a raba ni da Abdulmajid. To garan auri kowa da in aure shi. Umma Furera ta ce, Ya aka kika san shi? Wannan wace iriyar magana ce kike yi? Malam ya ja dogon tsaki ya ce, Ai kin aure shi kin gama da izinin Ubangiji, zancen banza. Har kin isa ma ki zaɓi abin da kike so? Ai mutunci da lallashi a tsakanina da ke ya wuce. Ya wuce ya bar Umma Furera riƙe da Sajida, da alama Umma Furera ta shiga tararrabin tunani, ta rasa kan zancen. Tana zayyano wa kanta tambayoyi. A ina Sajida ta san wannan mutumin? Ya aka yi ta san mahaifin Zara ne? Malam ya ƙaraso wajen motar Bakura. Bakura ya sauri ya saki ransa ya hau murmushin ƙarfin hali. Ya ce da Malam, zan koma gida sai goben Allah ya kai mu. Malam ya ce, kun gaisa da Sajidan ko? Bakura sai haƙuri fa, ka ƙara haƙuri da Sajida. Bakura ya katse Malam da cewa, kai haba, ai ba komai yarinta ke damun Sajida. Malam ya ce, har ina tunanin in ce maka kakka ɗauki fasa gurbin ƙwai ka haɗa su da ƙwayaye masu kyau. Ma'ana kada ka ɗauki Sajida ka kai gidanka, ta ɓata maka tsarin gida. Ni da Allah ya bawa in ci gaba da haƙurin zama da ita. Bakura ya sauri ya ce da Malam, ka daina faɗar haka, haba Malam. Wannan kalamai su daina fitowa daga bakinka akan Sajida, saboda ƙarfin bakin iyaye akan 'ya'yansu. Gara ka dinga furta mata alkhairi. Halin da Sajida ke ciki ba wani abu ba ne na daban, a kowane gida yana iya faruwa. Bai kamata ka ɗauki Sajida kan gararriya da ta gagari jama'a ba, har a dinga ɗaure ta a sarƙa. Ka ci gaba da bata baki, ku lallashe ta, a ƙarshe ku yi mata addu'a. A haka dai suka rabu da Malam, Bakura ya nufi gida. Gidan Bakura tamkar ana zaman makoki, Samira da 'ya'yanta jigum-jigum. Haka Bakura ya samu waje ya zauna ya jigum. Daidai yana daurewa yana jin su da hira, amma shi ma hira bata kai har zuci ba, saboda tashin hankalin da yake ciki a bangarori guda biyu, ko ina babu daɗi. Sai ya ji zuciyarsa kamar ta fasa auren, kasancewar damuwar da iyalinsa ke ciki. Sai ya tuno kamannin Sajida da Zuhuriya. Jiya ba zai iya fasa auren ba komai rintsi. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.